Sunana Asma'u Muhammad.
Na'am, a ina ke zaune?
Anguwan Iyan Juma.
Na'am. To, Hajiya Asma'u, menene ya faru da ɗanki Idris?
Abin da ya faru da shi, na zo, abin da ya faru da shi, na ma dawo wajen ɗan aiki na, nakan ce ɗan yi aiki na samu musu abin da za su ci. Na dawo na ajiye jakana kenan, shiga tsohon gidanmu. To shigowa na ɗaki kenan, sai yayan shi yayi alwala ya tafi masallacin mangariba. Sai gashi ya dawo a guje ya ce mun, "Mama, zo ki ga Idris, wa an ce sun yi dambe da wani yaro. An kunkumbura mashi fuska har da kai." Sun ce irin dambe da wani yaro. To dan ɗakin uwar gidanmu ya ɗebo ruwa ma a burtsatsen kenan ya zo, sai ce, "Ina Idris ɗin?" Ya ce gashi an shimfiɗe shi uwar gidan Umaru. Sai ijiye botikin ya ce mu je. Ni kuma nan da na sai na ja hijabi na je. To muna zuwa sai na aron gama da yaron da ya ga ɗan ya zo wai ya shimfiɗe shi a nan uwar gidan Umaru. Shi ya gan shi zai kalla a guje, shine ya ɗauko min ɗan, shi na tararraba halin ɗan da yake ciki ma bai bi yaron ya ce zai kamo shi ba. Sai na ce mashi wani yaro ne? Sai ya ce ma ɗan gidan Hamiya ne. Sai na ɗauko ɗan na zo nan bakin ƙofa na zauna, na ce, "Idris, Idris, Idris," har sau uku. Sannan ya ce mun "Mm." Sai na ce, "Kai da wane, menene ya faru da kai? Na ce maka ko dan ba ake kaga ana da ka koma waje ɗaya da zauna, kar ka shiga." Sai ce na zo wucewa ne suka jefe ni. Tun dai daga nan ma bai ƙara cewa komai ba. Sai aka kanin baban shi ce tuɓe mishi tunda jikin shi sharkaf. Yanzu ma zan ɗauko maka kayan ka ga inda aka yi tumutumu da kayan. Jikin shi sharkaf ya jiƙe kamar an watsa mishi ruwa, gashi ƙasa ya mutum mutum. Aka tuɓe mashi kayan, aka sa mashi wani wando, kanin baban shi ya tafi da shi asibiti. Ni kuma ban tunanin ma a cikin gidan abin ya faru ba.
Shi Idris ya kai kaman shekara nawa?
Shekaran shi 10.
Da haihuwa?
Eh.
Mahaifin shi na raye?
Mahaifin shi ya rasu, maraya ne.
Kaman shekara nawa kenan? Ya kai shekara nawa da rasuwar mahaifin shi?
Shekaran shi 5 kenan da wata 1.
To sai a ci gaba da bayanin da kike mana.
To shine nan sai na bayan sun tafi da shi asibiti, sai na ce to bari in je, kila mahaifin ɗan nan bai san da san halin da ɗanta abin da ya aikata ba. Sai na ɗauka kayan nashi, sai na ce mata, na zo ne a sanar da ke halin da yaron ki abin da ya ma ɗana, saboda kai ki je a shanan tashi, yanzu sun nufi da shi asibiti, sai in sun dawo ma iyayen yaron za su zo su same ki. Ita ce min wallahi na sani, na sani, ni na dawo anguwa nan, na dawo anguwa na tarar da ɗaya kulle shi ne, sai yanka na yi salati, na yanka ihu, na ce gudunmuwa ku mutane, ku yi taimako, wane zai yi kisan rai. Shine nan ta kwance shi. To daga nan sai kuma sai ta ce mu ke to baki fa tambaye ni abin da yaron ki yayi ba. Sai na ce to me yayi? Ita ce mu wai ya zo wai da farko ya ba yara biskit, da ya ba su biskit kuma sai zuwa can ya dawo da abun wasa. Shi ne nan sai shi ɗan nata, ita ta tafi anguwa ta bar shi ya tsare mata gida, sai yana ɗaki, sai ji ya ƙara dawowa, sai ce bari ya tsaya ya ga abin da zai yi. Shi ne ma sai ya ga ya ci wai yarinyar ta wai Usaina wando, shi ma ya cire nashi. Shi ne fa ya zo ya yi mashi dukan tsiya ya ɗaure shi. Sai na ce mata wallahi ƙarya ne, da yaran mu tsokin anguwa mu ki tambaya ki ji, ba sa zuwa nan, ba sa zuwa nan wajen, ba sa zuwa nan wajen. Ita ce mun wai ki yi haƙuri, kin san zafin ɗa da ni ma na san zafin ɗa, kin san zafin haihuwa, ki ma ni ma na san zafin a eh haka ne, kin san zafin ɗa, ni ma na san zafin ɗa, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ni dai nan ma wani maƙocin mu nan da suke tare da yaron da ɗan shi ya shigo nan dai nan na fita na bata waje. Na zo ma ina nan aka kira ni aka ce in zo in same su a asibitin Kakaki, shine muka tafi.
To shi Idris ɗin a bayanin taimaki ya yi ma yaran nata wani abu ne har ya kai ga wannan suka ɗauki wannan matakin?
Ba abin da ya shi yaro ma ka tambaya duk halayyar shi a gwanin ba ma ya shiga ya su ya su cikin yara, ko da a cikin yaran gidanmu ne nan yan uwan shi baya shiga cikin shi, saboda shi ba mai security ba, shi ba yana kiyaye ma kanshi lafiyar shi, ka a taba mashi lafiyar shi a tunda yanayin jikin shi. Ko nan suke wasa da yaran nan, dokin ƙofa na nan ne wajen zaman shi, yana kallon yara yan kanin shi suna wasa, in yayi sun yi abin dariya zaki ji ya kirkace dariya, amma mutan gida suke kin ji Idris ya ga an yi mugunta, kin ji yana dariya, iyakacin shi kenan. Kuma duk anguwan nan zaka tambaya ka je an san halayyan yaron, mu ma an san halayyan mu.
To gashi Idris tun daga wannan abin da ya faru sai kuma gashi rai ta yi halinta. Ya kika ji da wannan babbar rashi da kika yi na wannan yaron naki?
Eh to shi na mai da shi muƙaddari ne daga Allah. Dama a ranan na san a lokacin shi yayi ba zai ba kwana, ko da a ce yaron bai buge shi ba, na san a lokacin shi yayi ne a ranan ba zai sake kwanan duniya ba. Amma ni ba wannan na ban ma Allah, ba komai na yafi. Amma shi yaro dole a hukunta shi saboda a san abin da zai aikata nan gaba ba. Tun yanzu kamar shi a ce ya aikata ma yaro haka, Balantana kuma a ce nan gaba ba a san abin da zai yi ba, zai iya ma gaddaga ya kashe mutum ba tare da ma yi tunanin ko duka ko wani abu. Tun yanzu kamar shi a ce ya aikata ma ƙaramin yaro ɗan shekara 10 haka. To su mutane ma inda masu suke tunani suke cewa inda labaru ka san abu in ya faru wannan gari sun ce na kila ma yayi niyyar ya mashi luwaɗi ne tunda ba kowa a gidan, shine ɗan ya ƙi yadda. Shine nan su ya bullo da wannan ya zane shi saboda kar ya tona mashi asiri, ya mashi wannan laga-laga da jikin nashi. Kuma sannan da ya gama dukan shi fa ya sa hannun shi ta baya ya ɗaure shi, hannuwan shi duk ya kumbura, kan shi nan ya lome. A nan da na tuɓe mashi kayan duk tabban bulala, tunda ɗan fari ne, duk tabban bulala baki bulala ya kwanta a jikin shi, ga hanci jini duk ya kwarara a jikin shi. An kawo min shi tsamo tsamon dai ka san an ciro shi daga cikin rijiya, duk ƙasa jikin shi. Na ce to ya aka yi? Ya na tambaye ta, na ce to ya aka yi jikin shi ya biji-biji haka?